Ita ta kasance tana da wata abikiya cikin waɗanda suke ma Fir'auna aiki, wadda ita aikinta tana karɓa in a aihu, in an samu namiji ta kashe, in an samu mace ta bari. To ita wannan abikiya, abikiya uwa Annabi Musa ce. Sai Allah ya ce minal qawabil, tana mala ya ce tana daga cikin masu karɓan mahaifa, masu karɓan haihuwa, allati wakiluhunna fir'aun, wadda Fir'auna ya wakilta in an aihu ta je ta karɓo da, in namiji ta kashe. Sai yake cewa bikibali bani Isra'il, ya ce musafiyatun, ita abikiya ce li ummi Musa, ga uwa Annabi Musa, wa musahibatin, kuma dai abikiyar ƙauna ce ga uwar Annabi Musa. Falamma darabaha, yayin da tabbata labari ita uwar Annabi Musa, an gane ko, walamma darabaha talaqu, yayin da ciki naƙuda ta buga uwar Annabi Musa, arsala, sai ta aika ilaiha, zuwa ga wata mace wadda take da ainihin alaƙa da ita. Faƙalar, sai ta ce qad nazzala bi ma nazzala, wani abu mai zuwa ya zo mini, wani abin da ke zuwa ya zo min, ma'ana haihuwa ta zaka ta zo min kusa. Falyasta'afini, ki ji tausayina, hubbiki iya yoma, soyayyaki yau da kike min, ki nuna min soyayya ki, ki ruha min asiri, in na aihu kar ki ba da labarin. Tace faja'alatuha, sai ta kama ta, ta rungume ta da cikin nata. Falamma mala ya ce yayin da an waƙa Musa, Annabi Musa sai ya kwaɗo a ƙasa. Ita mai ainihin karɓar ciki, wadda aka ce makarɓiya ta haihuwa, da abin ya matsa sai ta zo ta rungume ta, ta rungume ciki, sai ta gama hannu ta rungume ta, sai ɗaya buncile kwaɗo ƙasa, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Annabi Musa na zuwa bil.